Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 34 na marubuciya Amira Adam. Inna Furai ce ta yi yunƙurin ɗago yaya babba don ta ɗaga ta zuwa ɗaki. Da sauri Baba Munkaila da Baba Adamu suka ƙarasa don taimaka mata. Yaya babba na ganin haka ta fizge hannunta tana faɗin, "Alƙur'an duk wanda ya taɓa mana hannu yau ba sai gobe ba sai na sauke masa falsafar albarka a tsakiyar kanshi. Ita Furai raina ta kuka yi da ba za ku bari ta taimaka min ba?" Inna Furai ta kwafa tana watsa masa rara ta ce, "Bar su da san iyawa mana, kowa ido ya kawo ya tsira musu." Inna Furai ta sunkuya tana ƙoƙarin ɗaga yaya babba, banda nishi da sakin tusa babu abin da Inna Furai take yi. Da ƙyar ta samu ta ɗauko yaya babba suka miƙe kafin ta gama tsayuwa. Su duka biyun suka mulmula can gefe suka zube a ƙasa warwas. Inna Furai kuwa sai da ta dungura sau biyu sannan ta faɗi can gefe, buta ta tuntsuro a kanta. Tana yunƙurin tashi jawon jikinta ya naɗe ta. Yaya babba kuwa can gefe ta faɗi, kwandon taliyar da aka tsane tsane taliyar ‘yar murji ya kifo mata a fuska. Da sauri su Baba Munkaila suka yi kansu don taimaka musu. A wannan karan da yake kowaccensu ta yi lashi, babu mai bakin magana, kamar ƙananan yara haka su Baba suka ɗauke su. Daga wajen kowacce aka kai ta ɗakinta, banda sannu babu abin da ake jera musu. Inna Furai ta dubi Baba Adamu ta ce, "Adamu, ka kai ni ɗakina na mutu cikin sutura." Baba Adamu ya rusuna ya ce, "Ina ɗakin ki ne, ga ki a kan gado." Inna Furai da kanta ya gama juyewa ta ɗaga kai tana kallon ɗakin ta ce, "Me yasa ka kawo ni Albasu?" Da mamaki Baba Adamu ya ce, "Albasu kuma inna?" Inna Furai ta ɗaga hanci tana shaƙar ƙamshin ɗakin ta ce, "Ƙamshin albasa nake ji." Baba Adamu ya yi jim sannan ya ce, "Ina zuwa." Inna Furai ta sake bajewa ɗaiɗai a kan gado ta ce, "Adamu, ka zo ka ɗauke ni daga cikin albasa, kar su ɗinke ni a buhun albasa, ku kai ni ɗakina gara na mutu a cikin sutura." Baba Munkaila na kai yaya babba ya jingina da gadon yana jera mata sannu, sai da ya jera mata babu adadi sannan ta ɗago ta ce, "Shehu." Baba Munkaila ya ce, "Inno, ba Shehu ba ne, Munkaila ne." Yaya babba ba ta bi ta kansa ba ta ci gaba da cewa, "Ni Shehu, dama akwai taliya a gidan aljanna." Ta ƙarasa maganar tana taune sauran taliyar da ta maƙale a gefen bakinta. Baba Munkaila ya murmushi ya ce, "Inno, ai babu abin da babu a gidan aljanna, duk wani ciye-ciye akwai shi a can na more rayuwa." Yaya babba ta sake lumshe ido ta ce, "Shehu, yaya taliyar 'yan wuta take?" Baba Munkaila ya wara hannuwa yana faɗin, "A gaskiya ban sani ba inno. Wannan kuma ban taɓa ji ba, mu bar wa Allah lamuransa." Yaya babba na shirin yin magana Baba Adamu ya shigo da sirinjin allura ya yi wa yaya babba allurar bacci. Bayan ya gama ya ce, "Munkaila, bayan Allah nan Allah ya yi su da rigima." Baba Munkaila ya ba shi labarin yadda suka yi da yaya babba. Ba ƙaramin dariya suka ba su ba. Baba Munkaila ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Ai a haka za mu yi ta lallaɓawa, Allah dai ya ja da kwanansu a gaba." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Hajiya Rama ita ta tafi da dubu sashenta don ba ta kulawar da ya dace. Dubu kuwa ko a jikinta don ta saba da sashen Hajiya Rama sosai. Ko da allurar baccinta ta saki yaya babba ta ji labarin dubu na wajen Hajiya Rama, bata ce uffam ba, don har lokacin fushi take da dubu a kan ruwan zafin da ta zuba mata. Dubu ba ƙaramar kulawa take samu ba ita da jaririnta, kuma cikin nutsuwa ake nusar da dubu abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. Lokaci ɗaya dubu ta yi wani irin kyau, jego ya karɓe ta, aka shiga shirin taron suna. Kuɗi masu yawan gaske Asim ya turo banda wanda mahaifinsa da 'yan uwan mahaifinsa suke kashewa.
Ɗinkunan fitar suna kuwa fin rabi Hajiya Rahama ce ta ɗinka mata, sai wanda Momi ta kawo aka kai ɗinki cikin kayan barka, wanda bisa al'ada dangin mahaifin jariri suke kawowa. Momi ta sauko sosai saboda yadda kowa ya daina shiga sabgarta, ga wata irin soyayya da take yi wa jaririn, kuma ko ta shiga wajensu ba wata fuska take gani ba, balle ta samu sukunin tafiya da shi sashenta, don ko zama ta yi ta ɗauki jaririn Dubu ta rinƙa kafe ta da ido tana yi mata kallon tuhuma. Wani lokacin har sai Hajiya Rahama ta ɗan zunguri Dubu ko ta saka ta wani abin sannan take matsawa daga wajen. Ita kanta Hajiya Rahama ta fahimci sauyi daga wajen Momi, amma sai ta nuna kamar bata san tana yi ba don ta nusar da ita kuskuren da ta yi a baya. Su kuwa su Nabila kusan wuni suke a wajen jaririn, kowa na nuna masa kulawa. Hotunan da ake turawa Asim babu adadi, ita kanta Dubu koyaushe cikin neman hotonta da na jariri yake a wajenta. Ranar suna, jariri ya ci sunan mahaifin Dubu wanda suke kiransa da Sayid, don a tafo Dubu ta kafe ba za a riƙa kiransa da Papa ba, wai sunan Yahudawa ne. Dubu ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai shige da fice take cikin sutura, ga makeup ta sha kamar ba ita ba. Ta samu alkhairai daidai gwargwado daga kayan jarirai zuwa atamfofi da kuɗaɗe. An yi abinciccika kala-kala. Hatta ƙawayen Momi sai da suka zo don tun tana ɗari-ɗari da sabgar suna har ta fara sakin jikinta tana sake jan Dubu a jiki. Amma lokacin ba ta ga fuska a wajen Dubu ba. Asim kuwa ba ƙaramin ƙaguwa ya yi ba don ya dawo ya ga yadda dubunsa ta koma da gudan jininsa Sayid. Hotuna da bidiyos kuwa ya sha su kala-kala. Su Yaya Babba kuwa ankon atamfa suka yi musu mai kyawun gaske. Suka sha lalle ba ƙaramin kyau suka yi ba. Haka aka tashi taron suna gwanin burgewa lafiya ƙalau aka gama lafiya ba tare da wata hatsaniya ba. Masu kiɗan ƙwarya su ma sun kwashi rabonsu don ba ƙaramin kuɗi suka samu ba a cikin gidan. Washegari kuwa tun wayewar garin aka shiga aikin nama, kasancewar raguna uku manya aka yanka. Don haka suka fara aiki da waje don su gama da wuri kar su yi dare. Dubu na zaune a sashen Yaya Babba, tana daga zaune tana hango masu suya suna ɗauki ɗaiɗai. Kowacce ta buɗe ciki tana ci, wasu daga ciki har da masu fakar ido suna ɓoyewa. Dubu ta kalli Yaya Babba ta ce, "Inno, wallahi za su cinye nama." Yaya Babba ta taɓa baki ta ce, "Allah wadaran halinki Dubu. Anya Dubu dangin ubanki kika ɗauko kuwa? Me kuma nama da yake zama kashi, idan fa an ci kashin shi za a yi." Dubu ta ɗauke kai gefe don ita ta ga abin da ta gani. Tunda ta lura Yaya Babba bata san abin da suke aikatawa ba, Dubu wani tunani ne ya faɗo mata. Har sai da ta murmusa ta ci gaba da harkokinta, tana yi tana fakar idonsu, tana kallon duk abin da suke yi. Tana daga zaune ta hango Barira ta ɗebo wani ta zuba a leda ta ɓoye a cikin hula. Sai da aka gama suyar ana shirin raba, Dubu ta fita tsakar gidan ta fara wani irin miƙa tana ɗaga hannuwa sama. Suna ganin ta suka washe mata baki suna faɗin, "Me jego jagob jagob." Dubu ta murtuke fuska tana ƙwalalo musu idanu waje, sai kuma ta taka wata robar Yaya Babba, nan take robar ta fashe. Ganin haka ya sa suka fara shan jinin jikinsu, kowacce ta fara ja da baya. Dubu bata tanka musu ba, ta wuce can bakin ƙofa ta janyo ƙyauren ta datse, ta saka jamlock ta kulle, sannan ta cire mukullin. Ta juyo tana ci gaba da zare musu idanu, da gangan ta ɗauki kwanon naman ta fara zubarwa. Ganin haka suka yi carko-carko, da ƙyar Badariya ta ce, "Dubu lafiya kuwa?" Tun bata rufe baki ba Dubu ta fusgo ta ta hau jibga tana faɗin, "Kika ƙara kiranmu da Dubu sai mun ɓalla ki gida 10." Nan take hantar cikin kowa ta kaɗa. Yaya Babba daga wajen da take ta saki fitsari, ta rarrafo ta matsa bakin ƙofa ta turo da ƙarfi ta datse don ceton ranta.
Matsamin kwasar naman Dubu ta ɗauko ta tsoma shi a cikin kakile, sai da ya ɗauki zafi ta ciro shi ta fara takowa a hankali tana wani farfar da ido, sai kuma ta fara nuno su daga cikin wata murya mai ban tsoro ta fara magana. Mu 'ya'yanku ne jinsin aljanu, don haka daga yanzu mu za mu ƙulla alaƙa da ku bil'adaman wajen nan. Dubu ta sake takawa gabanin ta ɗauke da matsami ta ci gaba da cewa zan yi muku wankan tsarki da wannan ɓargon. Maraba da dawowa danginmu. Ladiyo ita ce tafi kusa da Dubu, ba ta yi aune ba ta ji ta ɗana mata shi a wuya. A gigice ta zabura tana guje-guje don tsabar gigicewa har ta rasa hanyar da za ta bi. Munzali yaro ne mai kimanin shekara 2 yana zaune a gefe da roba ciki. Uwarsa ta zuba masa nama ya ci ya yi ƙat don cikinsa ya yi wani irin kurshici. Da hannu ɗaya Dubu ta fusgo shi yaɗe da gwara kansa da bango ta ce, "Kai ɗan matan biri, wallahi kai zan gididdiba da wannan 'ya'yan aljanun su samu abinci. Amma kafin nan sai na gashe mazaunanka da gishiri." Dubu ta hau kiciniyar tuɓewa yaro wando da yake wandon shadda ne kuma ta ji jiki tuni wandon ya dare ta nufi bakin kaskon suya. Da sauri tana ci gaba da cewa yau kuɗiɗi ya samu abinci, dama tagwayen aljanu loma ɗaya za su yi da kai. Da gudu uwar yaron ta kan Dubu tana ihu, dama a zuciyarta haka take so. Tana ganin haka ta saki yaron ta fusgo uwar ta maƙale kanta a hammatarta ta ci gaba da zuba mata rankwashi a goshi kafin wani lokaci tuni goshinta ya yi ƙululai. Tana kiciniyar ƙwacewa Dubu ta sake matse ta tana faɗin muna sane da irin satar naman da kuka yi, idan har kuna son ceton rayuwarku kowa ya fito da naman da ya sata. Tun ba ta rufe baki ba suka fara ƙoƙarin ɗaukowa. Da sauri Dubu ta dakatar da su da cewa kar wanda ya fito da nama sai mun taso kakannin yarinyar. Dubu na rufe baki ta ƙarasa bakin ƙofar yaya babba ta fara doka da ƙarfi tana cewa ke ce kakar yarinyar nan, ke kika haifi ubanta, uwarta da ubanta duk sun mutu tun tana ƙarama. Ke ce kika yi ɗawainiya da ita kika ba ta kulawa, kina nuna mata ƙauna fiye da tsammanin mai tsammani. Yaya babba duk da tana daga cikin ɗaki wannan yabo da ake yi mata ba ƙaramin daɗi ta ji ba, har da murmusawarta ta ci gaba da gyaɗa kai tana jin farin ciki a ranta. Shiru ta ji Dubu ta yi sannan ta ci gaba da cewa duk wannan jawabin da muke yi miki ba zai hana mu mayar da ƙafafuwanki wuya ba matuƙar kika ƙi fitowa daga ɗakin nan. Ni baban kuɗiɗi babu irin zaluncin da ban iya ba. Dubu ta ƙarasa maganar tana buga ƙofar. Wannan karan ya yi babba cikinta ne ya kaɗa tsoro ya mamaye ta da rarrafe ta da bakin ƙofar. Sai dai tsoro ya hana ta buɗe ƙofar. Dubu na jin alamunta ta sake taɓa ƙofar tana faɗin za ki fito ko sai na saka kuɗiɗi ya ja ki cikin ƙarƙashin ƙasa. Ba musu yaya babba ta fito Dubu ta koma bakin ƙofar Inna Furai ita ma ta fito da ita. Zagaya su Dubu ta fara yi sai zare ido kowa yake cike da tashin hankali. Ga ƙaton matsami a hannunta kowa fargabarsa kar ta faɗa masa da duka. Ta jima tana zagaye sannan ta fara cewa kwarkwacewa sai ka ku kaka yi min ihu kuna sai ka yi uban kuɗiɗi. Kamar masu biya karatu haka suka ɗauka da faɗin sai ka yi uban kuɗiɗi. Suna tsaka da maganar Dubu ta nuna wata tukunya da ake juye kakile da yake ragunan sun yi mai sosai. Ta fara nuna su ɗaya bayan ɗaya tana cewa kowa ya ɗebi kofi biyu ya sha. A tsorace duk suka kalli juna bakin Inna Furai har rawa yake. Dariya ce ta so su cewa Dubu don haka ta basar ta sha kunu ta ce yanzu haka ina ganin hanjin cikinku don haka ku gaya mini ta kan hanjin wa zan fara bi. Kamar haɗin baki sai kuwa duk suka nuna yaya babba. Batula har da cewa uban kuɗiɗi ka bi ta kan hanjin su Inno tunda su ne tsofaffi. Yaya babba na jin haka ta fara ta ce a gidan wa muka tsufa. Dubu ta buga musu tsawa sannan ta ɗora da cewa duk a bar wannan maganar a komawa ɗayar. Sai da ta ƙare musu kallo sannan ta ce duk wanda ya san ya saci nama ya fito da shi, idan ba haka ba zan sa ƙanin kuɗiɗi ya banƙare min ku gaba ɗaya.
Ya tsotse jininku. Tun Dubu bata rufe baki ba suka fara fito da naman da suka ɓoye, har da masu turawa cikin riga, wasu kuma cikin zani suka maƙale. Kafin wani lokaci sai ga nama turum ya taru a wajen, hatta su Yaya Babba sai da suka yi mamakin haka. Dubu ta nuna musu kwanon naman ta ce su mayar a ciki, har rige-rige suka yi sai da suka mayar. Dubu ta nuna musu hanyar fita ta ce, a yanzu ba sai gobe ba sai kun bar gidan nan, kowacce ta tafi gidan mijinta, kuma ina biye ta cikin iska ina kallon inda za su. Ta karasa tana buɗe musu ƙofa, wasu ma saboda ruɗewa babu mayafi za su fita, sai da ta dakatar da su tukunna ta saka suka saka hijabin sannan ɗaya bayan ɗaya suka fice. Suna fita Dubu ta fara ɓaɓɓaka dariya kamar sabon kamu, jikin su Yaya Babba ne ya fara ɗaukan tsuma saboda su kaɗai ne suka rage daga Inna Furai sai Yaya Babba sai kuma Dubu. Ganin dariyar da take ɓaɓɓakawa sun ɗauka wani abin ta ƙullo take son isarwa a kansu. Ta fara takuwa a hankali tana shirin yin magana Inna Furai ta ɓarke da wani irin kuka mai ciwo ta ce, shikenan mu kam yau tamu ta ƙare. Dubu ta sake kwanciya tana dariya ta ce, Inna Furai ni ce fa. Da mamaki suka dube ta. Yaya Babba ta yi ƙarfin halin cewa ke cewa dan na lura mutanen kan Dubu da yawa ko mahaifiyar kuɗi ce. Dubu ta yi murmushi tana ɗaukar tsokar nama ɗaya ta ce, ni ce Dubu mana, wallahi gani na yi ba zan iya jurewa satan naman da suke yi ba, shi ne na ɓullo musu da haka. Yanzu ga shi ke ba shi kenan ba sai a raba nama lafiya ƙalau, amma mutane daga suyar nama sai su hau sata. Lokaci ɗaya su Yaya Babba suka ɗauki salati suna tafa hannuwa sannan ta ce, yanzu Dubu dama abin nan da kika yi shiri ne? Dubu ko a jikinta ta ɗaga kafaɗa ta ce, yo na yi laifi kuma da ban yi haka ba ai da kun samu naƙasu a rabon da za a yi. Inna Furai ta bushe da dariya tana faɗin amma dai Dubu an yi shaƙiyyar yarinya, wallahi kin yi mini daidai. Kuma yadda suka fita daga gidan nan na san kafin kowace ta je gida sai ta feshe zaninta da gudawa. Yaya Babba ta watsa Dubu a rara ta ce, amma idan kin san za ki yi haka ai sai ki gaya mana mu zauna cikin shiri. Ina zaune ƙalau kin sa na feshe zanin jikina da fitsari. Ai kuwa Alƙur'an ke za ki wanke shi. Dubu ta tashi ta janye itacen da ke cikin wutar ta kashe tana cewa dan wankin zani ai mai sauƙi ne Hajiya Innota. Yaya Babba ta saka dariya ta ce, o Dubu na ga ranar da za ki sauya hali. Dubu sai da ta buɗe ƙofar gidan ta ce sai ranar da soja na ya dawo. Tana gama maganar za ta fice da sauri Yaya Babba ta kwala mata kira. Sai da ta dawo Yaya Babba ta ce kin kori masu aikin nama. Kin san dai ba iya aikinsa za mu yi ba balle mu yi rabo. Dubu ba ta waiwayo ba ta ce na san sai na Zubaida na tafi kuma yanzu zan gaya wa mamin mu ta zo. Kamar wacce aka tsinkuno haka Dubu ta dawo gaban su Yaya Babba ta ɓata fuska tana faɗin kuma wallahi Inna Furai idan kuka gaya wasu wannan maganar Allah Allah sai na tada aljanun ƙarya na naɗa muku na jaki kuma dai kun san babu wanda zai musanta. Ko jin ta bakinsu ba ta yi ba ta fice daga gidan. Ba a ɗauki lokaci ba ƙannen mahaifiyar Dubu suka ƙaraso don da farko cewa suka yi ba sai sun zo ba. Yaya Babba ta matsa musu suka taho. Haɗuwa suka yi da Sajiya Rama suka ƙarasa gyara suyar nama sai Dije 'yar autar Yaya Babba. Kafin wani lokaci tuni sun gama gyaran wajen suka kasa nama suka nuna wasu Yaya Babba sai da aka fitarwa da kowa kasansa sannan suka kama gabansu. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam mu kwana lafiya.